نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna safiyar Litinin 13 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2020 daidai. Rana ce yau da yana da kyau Allah ya hore ma a ce ka tashi da azumi, yana da kyau. Tun da 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, ga watan musulunci, wannan ranaku ne masu falala da ake so a ringa yin azumin su. Annabi ya umarce mu, ya nusutar da mu mu rinka azumin ayyamul biyid, shine fararen kwanaki. Azumin fararen kwanaki 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Gashi kuma ainihin wato lokacin sanyi da annabi ya ce mu rinka ribatar wato ganimar sanyi, shine yin azumin sanyi. Kaga da sanyi dai da rana ba za ka sha wahala ba saboda sanyi, sannan ranar takaitacciya ce, dare ne da sanyi yake da tsayi, amma ranar takaitacciya ce, nan da nan za ka haɗa azumin babu wani wahala. To idan da hali a rinka yi, annabi ya ce idan aka yi azumin mutum Allah zai ba shi ladan shekara. Azumin kwanakin nan guda uku ladan shekara Allah zai rinka baka su kaɗai, in kana yi ma ya wadatar da kai. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Eh, idan da hali a rinka yi, Allah ka datar da mu. Za mu tashi ainihin muna nan a cikin abwabu tahara an rasulullah a cikin littafin Jami'u Tirmizi. Za mu tashi babi na 72, babu ma ja'a fil masai alal khuffaini a'lahu wa asfalihi. Babin da ya zo kan bayani ko hukuncin shafa akan huffi guda biyu, samansa da ƙasansa, samansa da ƙasansa. Wannan ruwaya bata inganta ba, an gane, amma Imamu Turmuzi ya fara kawo ta kafin ya kawo ma kuma wata ta tabbata din ta inganta a nan gaba. Abin da yake nufi a nan shine haka, shafar haka. Misali wannan huffinka ne ko safa ce, tunda zai mana bayani akan safar ma haka, kamar yadda malamai suka yi ta saɓani, wai daga nan za ka yi haka ko har saɓani an yi akan haka, ko daga nan za ka yi haka. An gane da kyau, ko ka yi haka da hannu biyu kenan. Kaga nan shine asfala, nan kuma shine a'ala. An gane shi yake nufi yanzu wannan bayanin. An gane cewa suka yi lalle sai an yi haka, shine an shafa ƙasa an shafa sama. Suka ce in baka yi haka ba, wasu ma malaman suka ce wai shafa ba ta yi ba. An gane da kyau ko? Eh, ko kuma kai haka, dan shi ma an yi saɓani, wai daga nan zaka ɗauko kai haka, ko daga nan zaka ɗauko kai haka. To bayan ya gama ma da wannan ruwayar, zai zo ya gama ruwayar da ala zahirihima, kuma a saman su kawai ake shafa, shine kawai sai kai haka, shikenan ka gama. Ana ganewa? To Allah ya datar da mu. Wannan ruwaya da zai kawo mana bata tabbata ba, bata inganta ba, dan haka malamai wasu ba su dogara da ita ba, su ne kuma mafi yawa. Akwai waɗanda kuma suka dogara da wannan ruwayar, shine suka ce ai daman sai sa Imamu Tirmidhi ya kawo ta saboda a ba waɗancan bayan Allah haƙƙinsu. Qala sharuhu al-Mubarakfuri kenan yake cewa abin da ake nufi a ala kullu wahidin min al-khuffaini, ana nufin saman kowane ɗaya daga hufi, wa asfalihi kuma ana nufin ƙasansa, ka shafe su gaba ɗaya. Wa kana la'aula lit-Tirmidhi, suka ce abin da ya fi cancanta a ƙa'idar Larabci a wajen Imamu Tirmidhi ya ce a alahuma, an gane, wa asfalihima, sai ya ce bab, ko kuma ya ce babul masahi alal huffi, waya ne kenan, sai ya ce a alahu kamar yadda ya faɗa nan, an gane, wa asfalihi. Amma yaya yayi tasniya, sannan kuma ita kanta siffar sai kuma ya zo ya mata me, sai ya mata ifradi. An gane da kyau ko? An gane kuskuren da ake so a ce mar, an gane abin da ya fi cancanta, amma ba a ce kuskure ba ne, kamata yi Imam Tirmidhi ya ce a alahuma, tunda su biyu ne, wa asfalihima. In ko cewa ibabul masai alal khuffi ƙwaya ɗaya kenan, sai ya ce a alahu wa asfali. Dan Allah kuna ganewa? Amma a nan sai ya ce babu ma ja alal fil masai alal khuffaini, sai ya ce a alahu wa asfalihi, kamata ya ce a alahuma wa asfalihima. Babun da zai bayani kan shafa kan huffi guda biyu, saman su, kaga ba zan ce saman sa ba, in ka ce samansa da ƙasansa ai ƙwaya ɗaya kenan ko, saman su, an gane, da ƙasan su. حدثنا أبو الوليد الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال أخبرني ثور بن يزيد عن رجاء بن حيوة An katibul Mughira, daga marubucin Mughira, shine kamar yadda ya tabbata wata ruwayar Warradu ake ce mar, sakataren Mugira kenan, an gane, mai man rubuce-rubuce shine Warradu, kamar yadda wata ruwayar din mun gani shine katibul Mugira. Anil Mugira, shi Warradu ɗin nan katibul Mugira din shine ya rawaito anil Mugira, daga Mugira bin Shu'ba, ya ce mana annan nabiyya, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama masaha, yayi shafa a'lal khuffi wa asfala, ya shafi saman huffi da ƙasan huffi kamar yadda na gwada mana. Malam ya ce hadisul Mughira, masalolin da suke wannan hadisi, hadisin nan na Imamul Mughira bin Shu'ba, malam ya ce da'ifun ne, haza da'ifun, da'ifi ne. Saboda me? Akwai malam abubuwa na rauni a cikinsa da yawa. Na farko dai inna fi sanadihi alwalida, akwai Walid bin Muslim din can, haddathana alwalid bin Muslim fi yudallisu wa yusawwi, kuma an ce afi kowanne illa yana yin tadalisi, a tadalisin ma tadalisin taswiya, an ce tadalisin taswiya ya fi kowanne illa, ina fata an gane, yana ɗauko wani shehi ya ƙoƙarin daidaita shi da mutanen kirki, wanda shi kuma wannan shehin wato cire shi da yayi da zai bayyanar da shi kowa sai ya tabbata hadisin bai inganta ba. An gane da kyau ko? To irin wannan tadalisin yake yi. Wa qad ana kuma a nan ya ana dan ya ce an inda ce sami'tu ma sai mu ce ya tabbata ka'idar su. Sannan har yau illa ta bi da yake cikin wannan hadisi, munqati'un baina Raja'in wa katibul Mughira, akwai ingida'i tsakanin Raja'u da Mugira da katibu Mugira, ba su ga juna ba, ba su haɗu ba. Illa ta uku, mursalun aidan, in ji mala, hadisin mursali ne, akwai inda ya ɗauke Mugira ɗin, ina fatan an gane, kawai sai ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle akwai wanda aka ɗauke kamar yadda malam ya ce. Ya ce ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa haza qawlu ghayr wahidin, wannan shine fahimtar, an gane, faɗin wasu da yawa min ashabin nabi, daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa tabi'ina da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, min al-fuqaha'i, daga cikin malaman fiqhu. Wa bihi yaqulu Malikun, wannan shine ra'ayin Imam Malik, an gane, Imamu Darul Hijra, wa Shafi'i da Shafi'i babban malami mashahuri, wa Ishaqu da Ishaqu bin Rahawayhi ake nufi, duk sun tafi kan wannan. Shine za ga yanzu a Malikiya ma ana da wannan ra'ayi, in ka karanta sai Iziya da shauransu zaka ji shine har suke ta saɓani akan za a yi shafa a shafi saman sa da kasan sa, cewa daga nan za a zuge a tafi koko daga sama, kamar yadda na nuna ma, kamar yadda na nuna ma. Ana ganewa da wannan ra'ayi ne na su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da kuma me da Ishaqu ibn Rahawayhi. A wata ruwayar, a wata nusuhar ta Imamu Tirmidhi a nan, in ji ainihin babban malamin mu a Shehu Muhammadu al-Ethiopi, ya ce akwai ƙarin wa Ahmad ma, amma ya ce wannan ƙari ne wanda bai inganta ba a nan, amma dan akwai ra'ayin Imam Ahmad za mu faɗe shi a gaba, baya cikin masu wannan ra'ayin. Shi Imam Ahmad yana cikin masu ra'ayin a shafi saman hofi, an gane, amma banda samansa da ƙasansa, an gane. Ya ce amma a wata nusuhar wataƙila akwai ta a gabanka, ya ce akwai ƙarin wa Ahmadu a nan ɗin, ana ganewa da kyau ko? Ya ce akwai ƙarin wa Ahmad, ya ce amma a Sheik Ibn Shakir, wani babban malami a Misra wanda ya taƙiƙin Tirmidhi, ya ce ita kanta wannan ziyada ce gairu jayyida, bata tabbata ba, bata inganta ba, domin ba ra'ayin Imam Ahmad ba ne, wataƙila kuskure aka samu garin rubutawa wani yayi ainihin ƙari a nan wannan babi, alhali ba a nan yake ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yace dan haka wannan hadisi dai na ainihin wato imamul na hadisin Mughira, hadisi ne wanda ainihin wato bai tabbata ba, bai inganta ba. Wa hadha hadisun ma'lulun, gashi nan inji shi kansa Imamu Tirmidhi ya ce ma wannan hadisi ne mai illa, ma'lulun ne. Lam yusniduhu, babu wanda ainihin ya mai isnadi, an gane, an Saurin, daga Sauri bin Yazida, ghairul Walid bin Muslimin, banda Walid ɗin Muslimin, shi kadai ne wanda ya ce daga Sauru bin Yazida, wanda kuma mun ji shi Walid bin Muslimin mudallasi ne, na fata an gane. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wasalta Aba Zur'ata, na tambayi Aba Zur'a wa Muhammadan, duk manya-manyan malamansa ne, da Muhammadu Imamul Buhari yake nufi, manya-manyan malaman Imamu Tirmidhi ne. Yace na tambaye su an hazal hadisi, me yayi hukuncin wannan hadisi? Qala faqala, sai suka ce laysa bi sahihin. Kaji ko wannan hadisi bai inganta ba. Shi kansa Imamu Tirmidhi baya kansa.
Li'anna bana Mubarak, sai suka faɗi dalili, suka ce me dalili? Saboda Abdullahi dan Mubarak rawa hadha, ya rawaito wannan hadisi an Thaurin, daga Thauru, an Raja'in, daga Raja'u bin Hayawata, qala Abdullahi dan Mubarak ga abin da ya ce: huddistu, an bani labari, an katibul Mughira, daga marubucin Mughira, mursalan, hadisin mursali ne, haka aka ba mu labarinsa, anin nabiyin, daga annabi, walam yuzkar fihi al-Mughiratu, ba a ce Mugira ba, sai aka ɗauke Mugira. Shi hadisi mursali a ɗauke sahabi, kai tsaye tabi'i ya ce annabi ya ce. Tabi'i ya ga annabi? To kaga dole sai ya dalle akwai wani a wajen da aka ɗauke. To kai tsaye kurin tabi'i ya ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko ra'aytu Rasulullahi, ko kaza ko kaza, wannan hadisi ya tashi daga aiki. An gane, shi ake cewa mursali. To an samu a ruwayar da haka aka yi. To kuma daman illa ba kowa ne yake gano ta ba. An gane, an ce abin da ake nufi da illa shine gata, akan ce hadisi mu'illu ko ma'alulu ko mu'allu ko mu'allalu. Duk malamai suna nan, malam ya faɗaɗa ya kawo bayanin dan ita kanta a alfiyar sama, har sai da ya kawo waƙoƙin me ake nufi da shi hadisi ainihin wato, ko ka ce ainihin al-mu'allu ko al-ma'lulu, an gane, ko al-mu'allalu. Duk malaman hadisi suna faɗa. Yace hadisi ne da'ifi, an gane, isnadun fihi illa. In ga an ce hadisi ma'lulu, to a cikin isnadin akwai illa. Me ake nufi da illar? Suka ce asbabun gamida khafiyya qadihatun fi sihha yatanabbahu laha al-huzzaqu ala mahara min ahli hadha ash-sha'ni. Kun ga malaman hadisi ɗaiɗaiku ne ma a cikin malaman hadisi masu ƙwaƙwalwa, an gane, ko gogaggo suke gane hadisi mu'illu, suke gane hadisi ma'luli. Ɗaiɗaiku ne. Wata illa ce ɓoyayya, kuna ji, na fata an gane, ɓoyayya wacce kuma takan sabbaba ainihin wato rauni, ta sabbaba illa ce wajen me, wajen raunin wannan hadisi. Amma ba kowa ne yake gane ta ba, sai manya-manyan malamai, malaman ma masu ƙwaƙwalwa, an gane, masu tsabagen bincike, su suke ganewa saboda bibiyar hadisin. To shi aka samu a nan. Ina misalin illar? Kal irsali fil mawsuli, kamar inda aka samu a nan wajen hadisi wanda ingantacce, man gane, wanda ya kai zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, shine hadisi mausuli. To kuma a sami irsali a ciki wanda ba kowa ne zai gane ba hadisin nan akwai irsali ko babu irsali. Sai irin waɗannan masu hazaƙar a gano ashe hadisin nan da aka bi diddigi lalle akwai inda aka taɓa yin irsali a cikinsa, akwai inda aka yi irsali wanda a nan kowa a zahiri sai ka ganin hadisin kamar mausulu ne. Ƙa'ida in dai ka ce an katibul Mugira, ai cewa za yi wa ai ga Mugira, ko ba haka ba ne? Tunda ɗalibinsa ne ko a ce yaransa ne. To amma a nan wajen kawai kai tsaye sai ga an tsaya akan katibul Mugira din, an gane, wani ne ya yi ƙoƙarin mai da shi ya ce anil Mugira din, amma asalin karatun kawai cewa aka yi an katibul Mugira. To katibul Mugira ai bai ga annabi ba. To amma wani da ya zo kawai tsaye sai ya ce an katibul Mugira anil Mugira. To kaga a nan wajen ba kowa ne zai gane ba. Da Allah ana ganewa, ashe asalin kuma wanda ya roto hadisin, asalin wanda suka roto hadisin ba su ce anil Mugira ba. Wannan shi ake cewa illa hafiya, sai masu ƙwaƙwalwa masu bincike suke ganewa. Ko kuma me, wa waqafu fil marfu'i, shi ma illa ce qadiha. Ina misalin hadisi ma'luli? Hadisi ne mawqufi, sahabin annabi ne ya faɗi maganar, a kansa ake tsayawa kan maganar, amma wani in ya zo sai ya ɗaga maganar sai ya ce annabi ya ce. Shine waqafun fil marfu'i. Da Allah ana ganewa? Ba kowa ne zai gane ba. An gane, kai tsaye sai a ce qala Rasulullah, sai a ɗaga shi a maida wannan zancen na sahabi, an gane, a maida shi maganar annabi. Amma ba a asalan ba maganar annabi ba ce, maganar wani tabi'i ce. Amma in ba abu diddigi ba, an gane, sai masu irin wannan kwakwalwar su suke su gano ai wannan asalinta magana ce mawqufa alawa ne akan sahabi, amma yau ga wani ya zo ya daga magana ya ce annabi ya faɗa. An gane, in ba da bin diddigi ba za a gane ba. Wannan ita ake cewa ainihin hadisi maluli. Malamin shi kansa wannan malamin al-Ethiopi, na gaya muku duk wani ilimi na ilimin hadisi da shauran ilimi na fiqh yayi musu alfiya. To yayi alfiyatul ilal, hadisi 1000 yayi, an gane, shine alfiya. An gane ta me ta kawai hadisi ma'aluli ko hadisi ainihin mu'allu ko al-mu'allalu. Anan ma ya dan tsakuro ta ya kawo, amma ba za mu dan shagala da karanto ta ba ne, muku dai bayani daidai gwargwado. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu.
Malam ya ce gashi dai yanzu ya bayyana kamar yadda aljami'u ya faɗa, ya ce kar ta bayyana mimma qalahu haula ila a'imma. Malamai da dama duk sun tattauna akan wannan hadisi cewa anna hadisal Mughira, cewa hadisin Mughira bin Shu'ba da'ifun, da'ifi ne saboda abubuwa guda ko uku ma da aka samu. Na farko lil inqita'i, akwai inqita'i, an gane, tsakanin shi ainihin Raja'u da katibu Mughira, bai ma gan shi ba. Sannan akwai irsali, an ɗauke ainihin Mugera an ce annabi ne ya faɗa, shine irsali. Sannan ga ta dalisi, kaga illoli guda uku sai sa hadisin ya tashi daga aiki. Amma malam yake cewa wai duk da haka an samu babban malamin can namu Ahmad Shakir, in ji shi ya ce a cikin ainihin ta'aliƙin da yawa Turmuzi ya yi ƙoƙarin ya ce wannan hadisin ya inganta. In ji Muhammadu Isyubi ya ce mun gani a cikin ta'aliƙin sa, ya ce in ka duba za ka ga abin mamaki yadda aka samu ɗirka ɗirkan malamai magabata irin su Imamu Turmuzin nan ma da shauran wanda suka fi shi, tun daga su Abu Zur'atu ko ga irin su Muhammadu ko Imamu Buhari, duk sun ji hadisin nan bai inganta ba. Amma Ahmad Shakir yayi ta fafutuka, yayi ta ƙoƙari sai ya ce ya inganta. Shine malana ya ce tara al'ajaba, wallahu ta'ala almusta'anu. Babun fil masai alal khuffaini zahirihima. To kaji wannan shine akan abin da Imamu Tirmidhi shi kansa yake kai. Dan wani sa'in in ya kawo ma babi sannan ya kawo wani babun da ƙarshe, to na ƙarshen shi yake ƙoƙarin ya share wancan. Dan Allah ana ganewa, duk magabatan ma akasari haka suke yi. An gane, bayan sun yi babi sun kawo wani hadisi da wani hukunci, to dama sai kuma suka kawo wani hukuncin da ya saba wannan hukuncin, to wanda ya biyo na baya shi yake share na baya, wanda ya biyo na gaba shi yake share na baya. Kamar a nan kaga can ya fara kawo ma shafar me, shafa kan hufi samansa da ƙasansa. To yanzu shafa kan hufi samansa kawai, zahirihima. Dan Allah ana ganewa. Babun fil masahi, babi akan shafa alal khuffaini kan hufi guda biyu, zahirihima samansu shi ake nufi. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة بن الزبير عن المغيرة بن شعبة، daga Mughira ɗan Shu'ba, qala ya ce ra'aytu an-nabiyya, na ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yamsahu, yana shafa alal khuffaini kan huffinsa guda biyu, ala zahirihima, saman sa na ga ya shafa. Shine kamar yadda na gwada muku, kawai saman huffin kawai ake shafa. Wannan shine yadda ya tabbata dangane da waɗansu sabon ma da suka rawaito ruwayar Sayyidina Ali da shauransu. Mali ya ce wannan hadisi na Imamu Al-Mughira bin Shu'ba hasanun. Anan Imamu Tirmidhi ya inganta shi, ya ce hasanun ne, ya ce amma ya tashi ma daga darajar hasan. Gaskiya sahihi ne saboda akwai ruwayoyi da suka ƙara inganta shi. Nan abin da yasa ya ce hasanun ne saboda akwai wanda shine hasanun din a ciki, shine Abdurrahman din can bin Abi Zinadi, akwai magana a kansa. Da Allah ana ganewa, shine dalili. Kamar yadda qala Abu Musa, Abu Isa ya ce hadisul Mughira, hadisin nan na Mughira hadisun hasanu, hadisi ne hasan. Wa huwa hadisu Abdurrahman bin Abi Zinadi, saboda Abdurrahman bin Abi Zinadi sai yasa ya zama hasan din. An Urwata, daga Urwa, an al-Mughira, daga Mughira, wala na'lamu ahadan, ba mu san wani mutum ba yazkuru da ya rawaito wannan hadisi an Urwata, daga Urwa, an al-Mughira, daga Mughira, ala zahirihima, da ya ce saman huffi kare za a shafa, ghairahu, sai Abdurrahman kawai bin Abi Ziyadi, shi kuma hasan al-hadisi ne. An gane, sai yasa shi a nan Imam Tirmidhi ya bashi darajar hasanu, amma ya daga daga kan nan ma, kamar yadda ainihin babban malamin nan ya faɗa. Yace wa huwa qawlu ghayr wahidin, wannan shine maganar mafi yawa, an gane, min ahli ilimi, daga mabota ilimi. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Imam Sufyan ath-Thawri, kan in za a yi shafa kan hufi saman sa kawai ake shafa. Wa Ahmadu, kun ga magana da na ga muku dazu ko? Ai na faɗa dazu ko? Eh, wa Ahmad da Ahmad. Saboda haka in a wata nusuwar kaga a can an sa Ahmad, ka cire shi. In ji malamai suka ce ba a can yake ba, an gane, a nan yake. Da ra'ayin Imam Ahmad shi ma shafa saman hufi shine abin da ya tabbata, shine abin da ya inganta. Qala Muhammad, Imam al-Bukhari kenan, ya ce wa kana Malik bin Anas, Malik dan Anas, yashiru, yana yin nuni bi Abdurrahman bin Abi Zinadi. Mama na nuni da yake a nan wajen, Imam Malik, Imam Darul Hijra, yana nuni yana cewa Abdurrahman fa bin Abi Zinadi fa da'ifi ne.
Shi a wajensa ya rauna na wannan hadisi. Ana ganewa? Wato sai sa ya fi tafiya akan wancan hadisi shi, tare da cewa wancan din ma bai inganta ba. Da Allah ana ganewa? To a nan wajen kalmar yushiru yana yin nuni a kula fa. Shi a wannan ruwaya yana ganin sababin da yasa shi ya ce bai inganta ba Abdurrahman ne bin Abi Zinadi. An gane? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ai ma'ana yushiru bi Abdurrahman bin Abi Zinadi bi da'fihi, da cewa yana da rauni. Qala al-hafiz ya ce fi tahdhib at-tahdhibi wa tukullima wa takallama fihi Malikun. Yace Imam Malik yayi magana akan wannan bawan Allah. An gane? Lirwayati an abihi kitab as-sab'a shine dalili. Malam yake cewa wa fil babi, a wannan babi akwai ainihin wato bi hadal hadisi Ali wa Umar. Wannan hadisi Sayyidina Ali da Sayyidina Umar sun rawaito irin wannan hadisi. To shi isa shi kuma Imamu Muhammadu al-Ithyubi yake cewa wannan hadisi ya daga daga darajar Hasan, za a iya cewa sahihi ne saboda an samu ɗin sun rawaito kuma ruwayarsa ta inganta. An karbo daga Sayyidina Ali. An gane? Ga ruwayar Sayyidina Ali. Malam ya ce farawahu Abu Dauda. Abu Dauda ya rawaito fi sunanihi min dariqi Hafs bin Giyathin an al-Amash an Abi Ishaqa an Abd Khairin an Aliyin, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu kala ya ce law kana ad-dinu, inji Sayyidina Ali ya ce da addini bin ra'ayin da ra'ayi ake yi, lakana asfala al-khuffi, da kasan huffi aula shi yafi cancanta bil masahin da ai shafa min a'lahu, sama da samansa. Amma wa qad ra'aytu annabiyya, na ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yamsahu ala zahir khuffaihi, na ga annabi yana shafa saman huffinsa. Wannan ruwaya ta tabbata daga Sayyidina Ali. Yace da ka ake sai a ce ai tunda shi kasan huffi ba shi ake tattakawa ba, to da sai a shafa kasan. Yace to amma tunda ba da ra'ayi yake ba, ba da ka ake ba, ba da hankali ake addini ba, an gane, ɗaukowa ne daga bakin sayyidina Rasulullahi. To an nace ni na ga annabi kawai saman huffinsa ya shafa. Kaga ƙarfafa wannan ruwaya kuma ma na fata an gane. Sai ruwaya Sayyidina Umar ya ce ana bihi akhbarani Salim bin Abdullah ana bihi, daga babansa Abdullahi dan Umar din kenan, ya ce anna Umar bin al-Khattabi, Umar dan Khattab, salahu Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'd dan Abi Waqqas ya tambaye shi anil masai alal khuffaini, kan shafa, hukuncin shafa ko yadda ake shafa akan huffi guda biyu. Faƙala Umar, sai Umar ya ce samitin nabiya, na ji annabi ya amur bil masahi, yana umarni da rinka shafa alal khuffaini, kan huffi guda biyu, idza labisahuma, idan mutum ya sa su, wa huma dahiratani, ƙafafuwansa suna tsarkaku guda biyu, suna tsarkakakku guda biyu. Ai ma'ana sai kai alwala. Abin da ake nufi da wannan tsarki, kaya alwala yanzu sai ka ɗauko hufin ka kasa, kaya alwala yanzu sai ka ɗauko safar ka kasa, to ƙafafuwanka suna cikin tsarki kenan. Nan gaba idan alwala ta warware, an gane, idan kai alwala ɗin ka wanke fuska ka wanke hannaye, sai ka shafa kan hufunka, ma'ana sai ka shafa saman su. To ya ce ala wa huma dahirata ne, baka ya ce alal khuffaini ba, ayan tafi akan kalmar ala ai sama kenan. An gane, tunda dama haka take zuwa da ma'ana ala saman huffi guda biyu. Waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Sayyidina Ali da hadisin Sayyidina Umaru, kaga sun karfafi me hadisin ainihin Mughira bin Shu'ba din can da ya ce ana yin shafa akan saman hufi ko. Saboda haka sai malamai a nan sai suka daga hadisin nan daga darajar Hassan, da wannan bawan Allah Imam Tirmidhi ya inganta wancan hadisi amma ya bashi darajar Hassan, ya suka ce za a iya kai shi ma darajar sahihi saboda waɗannan hanyoyi da aka samu. Allah ya datar da mu. Babun fil masai alal jawrabaini wan na'alaini, babun shafa kan jawrabaini, gashe ma babi na musamman. Can hufi na fata ne, ai mun faɗa ko tun a farkon karatunmu. Nan kuma jaurabaini su ne safa ɗin, gashe ma babi na musamman akan jaurabaini, safa, safa guda biyu, wannan alaini da takalma guda biyu, na alaini takalma duk zai iya shafa a kansu. حدثنا هناد ومحمد بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي قيس عن هزيل بن شرحبيل عن المغيرة بن شعبة، دق مغيرة بن شعبة قال يتي توطأ النبي، النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا الولا ومسح يا شافا على الجوربين، akan safofinsa guda biyu.
Wannan alaini da takalmansa guda biyu, ai a wani lokacin ake nufi. Ina fata an gane, ba a lokaci ne ba ya shafa kan hufi kuma ya shafa a duk ya gani. Ya ga sanda annabi ya alwala ya shafa kan ainihin safofinsa guda biyu, ya shafa, ya ga sanda ya shafa, ya yi ainihin alwala, ya shafa kan ainihin takalmansa guda biyu. Malai ya ce darajar wannan hadisi na Imamul Mughira, ya ce qad ikhtilafa al-muhaddithuna, malaman hadisi sun yi saɓani fi sihhatihi, wajen ingancinsa. Ma'ana waɗansu sun ce bai inganta ba, wasu sun ce ya inganta. An gane da kyau ko? Yace alqaulul awwal, masu magana ta farko wanda suka ce ya inganta din, innahu sahihun, sun ce wannan hadisi sahihi ne. Wa mimman qala bi hadha, yana daga cikin wanda suka ce sahihi ne babban malamin mu Imam Tirmidhi shi kansa. Haisu qala, domin ya ce qala Abu Isa ko hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya tafi akan wanda suka ce hadisin nan ya inganta. Yanzu yanzu nan shi ma gashi ya faɗa. Yace wal qawl sani wa mimman akhraja, daga cikin wanda suka inganta shi akwai Ibn Khuzaima, akwai Ibn Hibbana, akwai Ibn Turkumani. An gane ko? Yace wannan kuma shine ra'ayin Ashehu Ibn Daqiqul Eidi wa Ibn Sayyidin Nas. Yace daga ciki akwai inda Ahmad bin Shakir shi ma ya rinjayar da wannan ra'ayin wasu wannan ra'ayi, shi ma ya ce ya inganta. Wa muhaddis al-asri al-Albani, da babban malami, malamin hadisin mu na wannan zamani namu al-Albani, dukkan su sun bi Jamaluddin al-Qasimi. Dan yayi wani littafi mai suna Al-Masahu alal Jawrabi, alal Jawrabaini, dan ƙaramin littafi ne wanda Albani ya taƙiƙin sa, shi ma ina da shi, dan da duk ana kakkawa shi, ban sani ba yanzu haka ma akwai shi a kasuwa. Dai hadisan shafa kan jaurabu, an gane, Jamaluddin al-Qasimi wani babban malami ne, an gane, wanda ya gabata, shi ma ya tattare mana wannan hadisai. Albani ya yi taƙiƙin littafin. To shi ma a nan, an gane, da ya kawo hadisin a cikin Albani da yake taƙiƙin littafin ya ce ya inganta.
Annalai a nan kamar silifa kenan ko?
Eh, za ka yi ce masu silifas ko takalmi, na fata an gane. Eh, amma na alaina ake nufi. In an ce na alaini silifas, an gane, mai irin dan karrabolan nan guda biyu haka, to shi ma za ka yi shafa a kai, dan an sha ganin annabi ya yi shafa a kai da ya alwala, an gane. Sai dai so kaga wani sa'in abin yana da dan faɗi, amma ko da irin namun ne ka iya yi, an gane. Dan in ka ce a'a, sai mu ce me dalili? Babu dalili, ko ba haka ba ne? Wal qawl Thani, malam ya ce magana ta biyu, innahu da'ifun. Akwai malaman da suka ce wannan hadisi bai inganta ba. Wa mimman qala bi hadha, waɗanda suka ce da wannan ra'ayin Abu Dawud yana ciki, wan Nasa'i da Imam Nasa'i, an gane da kyau ko, yana ciki. Eh, waɗannan su ne. Sannan akwai ainihin wato Imam al-Baihaqi ma, shi ma yana ciki. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce kullu wahidin min haula ila farada, kowane ɗaya daga cikin waɗannan su kuma da manyan manyan malamai, ya ce kamar su me, ya ce Sufyan ath-Thawri ma da Abdurrahman bin Mahdi da Ahmad bin Hanbali wa Yahya bin Mu'in wa Ali ibn al-Madini wa Muslim bin al-Hajjaji. An gane, ya ce wal ma'rufu an al-Mughira hadith al-masai ala al-khuffaini, shi aka fi sani, amma ba a san hadisi cewa ainihin da ba sai aka daga Mughira ba, wannan ba ma'arufi ba ne in ji waɗannan manya-manyan malamai, kuma dirka-dirka ne. Kaji ba sai Imamu Ahmad ne ba, manya-manyan malamai. Sai yasa har a nan Imamu Nawawi da ya tashi, tunda hadisi ya sama Imamu mai kaga Imamu Ahmad ko Imamu Sauri, Yahya ibn Mu'in, Ali ibn al-Madini, Muslim ibn al-Hajjaji, an gane. Sai Imamu Nawawi ya ce kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin waɗannan dirka-dirkan malaman, shi kadai shi kadai ana gabatar da shi akan Imamu Tirmidhi. Kowane ɗaya daga cikin dan manya-manyan malamansa ne. Sannan kuma ga wata ka'ida da malaman su kansu, an gane, usulul hadisin suka ba da, suka ce annal jarha muqaddamun ala ta'dili. Idan an samu dirka dirkan malamai, waɗannan sun ce bai inganta ba, waɗannan sun ce ya inganta, to ana gabatar da jarhu ne ala ta'dili. Shine ana gabatar da jarhu, wanda suka ce bai inganta ba suka illata, to ana gabatar da maganarsu akan wanda suka ce ya inganta. Kale ya ce wa qad ittafaqa al-huffaz ala tadhifihi, dan haka inji Imam an-Nawawi, wala yuqbalu, an gane, qaul Tirmidhi innahu hasanun sahihun. Ba za a ɗau magana Imam Tirmidhi ba da aka ce hadisi ne hasanun sahihun. Qala al-Jami'u, bari mu ji abin da Jami'u ya faɗa. Abdullahi, an gane, wato Muhammad bin Ali al-Ethiopi kenan, ya ce kada kataba ala allamatu Shami, babban malamin Sham, Muhammadu Jamaluddin Qasimi din can da na gaya muku, babban malami ne na shan malami ne ainihin na hadisi. Ya yi littafi, shi ma yana da tafsiri, sunansa Tafsiru Jamaluddin Al-Qasimi, 20 ne shi ma, kwali biyu ne ma haka na gani ana kawo shi. Shi ma yana da kyau, ina fata an gane. A tafsiri ne wanda Malam Jafar yana dogara da shi wajen karatu, ina fata an gane, domin ya taɓa ara min shi, ni ma na duba. Yake cewa littafin nan malam yana da kyau, an gane. Ya ce akwai shine lokacin da ake magana akan istiwa'ullahi ɗin nan, daidaituwar Allah subhanahu wata'ala, an gane, a saman al'arshi, ko an gane. To a tafsirinsa da ya zo ya tattare ayoyin, an gane, wannan ayoyin wajen guda bakwai a cikin Alkur'ani duk ya tattare su, ya yi musu bayani da hadisai da dama. To ya taɓa ramin daidai wajen hannu photocopy ma wajen gaba ɗaya. Da Allah ana ganewa, yana da kyau tafsirin ƙwarai da gaske. To babban malami ne wanda ka san Sham ta ainihin tattare ɗirka ɗirkan malamai, wanda annabi ya ce duk ilimi gaba ɗaya an tattare shi an tafi da shi Sham. Za ga duk manya-manyan malaman nan namu, kai in baka je Sham ba magani ake ba ka sami ilimi ba. An gane da kyau ko? Duk su manya-manyan su Imamul Buhari duk gaba ɗaya da suka je can, sai Shehul Islam Ibn Taymiyyah a nan ma ya tattare, a nan ma ya rasu gaba ɗaya. Da Allah ana ganewa, har yanzu akwai makataba da ake ce mata Makatabatu Zahiriyya. An gane, littafin da Imamul Buhari ya yi, Sahihul Buhari, da rubutun hannu da ya rubuta, har yanzu yana nan a labarara. An gane, Allah ya saka masa da alheri, don ko suna alkinta littattafan. Albani ya karu da wannan makataba, don ko yana faɗin duk duniya ba makataba irinta duk duniya. An gane, domin littafin da manya-manyan malaman mu suka yi rubutu da hannunsu ana nan alkinta su. An taba ba Albani dama ya shiga musu firarsa, kuma firarsa an buga ta, amma yanzu Allah bai kaddara mun samu ba. An gane, saboda firarsa irin wannan tafan za a karu, ya tattare soje guda, aka yi musu kanta waje guda, dan da a hargitsa suke. Aka ba shi dama ya shiga, an gane, sun jinjina ma wannan aiki da yi, ya yi musu firarsa wajen littattafai sama da 30,000. An gane, duk ya tsamo su daga ƙura, ya tsamo su daga ɓata, ya tsamo su wata takardar ma ta fita, amma ya ƙoƙarin ɗauko ta, ya kwakwakulo ta, a maida ita inda take, a gyara ta. An gane, yayi wannan ƙoƙarin, ina fata an gane, lokacin da wata takarda ta ɓata a wani littafi da yake dubawa, lokacin da yake littafinsa Taharimu Ala Tattarabi, wato nau'o'i na kiɗa, duk wani nau'i na kiɗa haramun ne. Ina fata an gane. To akwai wanda suka halatta ne, irin su Ibnu Hazm da sufaye, ai sun halatta kiɗa, har suna ɗaukar kiɗa ma ibada. An gane, to shi ya ja hankalinsa bari a fito da waɗannan hadisai. To akwai littafi ana ce Mazammul Malahi da Imamul Harawi yayi. Malam yake cewa na je ina duba littafin don in kwafar, an gane, don so nake in kwafar gaba ɗaya, don a ciki akwai hadisai da za a samu, tunda an ce Mazammul Malahi to zai kawo hadisai ne na haramcin wasa ko, tunda an ce almalahi, ai kalmar zammu ai wato aibata shagala, aibata wasa, aibata kaɗe-kaɗe. Hadisai ne zai kawo a ciki da maganganun malamai da suka haramta wasa, suka haramta kiɗa. Yace to ina cikin buɗe, ina ciki sai ido na ya damun da ciwo, sai na je na ga likita, sai likita ya ce ya kamata in ɗan yi wata ɗaya wata biyu in daina karatu, littafi ma wannan daina dubawa, bari ido na ya samu sauƙi. Ya ce sai wakilta wani ɗalibinsa, ya ce ya rinka zuwa labararen yana kwafo mar littafin. Yana zuwa yana kwafo mar, yana zuwa ya ce malam na duba ban ga takarda ƙwaya ɗaya ba a littafin, akwai shafi guda babu. Ya ce shafi guda babu. Ya ce daga nan kurin sai ya watsar da dokan nan ta likita. Gane? Kawai ya watsar da ita, ya tafi sa labarare, ya tafi bincikenta. To akan haka Allah ya sa aka dace da gano takardar, ko da ya ce bai gano ta ba, amma ya ce ya gano, dan sai ya ce a nuna ma inda wararrun takardu suke, ga sunan him. Ina fata an gane, takardu irin an ware an rasa inda yake, kawai sai a je ajiye ta wajen. To a nan aka bai, to a nan ne ya gano inda ya ringa ɗauko takardu yana mai da su irin waɗancan littattafai mahaɗuɗai. An gane, wanda ba a sani ba an ɗauko takardar ta faɗi, sai mutumin ya saka ce ya watsar da ita, ba zai ɗauko ya mai da ita ba. A nan ya ringa ɗaukowa yana bibiyar littattafan yana mayarwa, shine sababin gano wannan mahaɗuɗatin. Ya ce kai takardar nan da ta ɓata ta wannan littafi ta jawo alheri mai yawa, domin ya sa an yi gano takardu da suka ɓata aka mai da su inda ya kamata a mai da su. Ya ce shine sababin da ya yi wannan firsa ta almahadudatu, amma kuma ƙarshe bai gano takardar nan ba da wannan zammul malahi din. Ya ce har yau har gobe ban gano ta ba. Allah ka datar da mu. To wannan babban malami shine nan malam yake gaya mana, yake cewa yayi fi hadhihi mas'ala, a wannan mas'ala ta shafa akan safa, yayi risala qayyima, yayi risala mai kyau. In Allah dan na ganta zan ɗauko muku ita, tana da kyau. Wa qad qaddama Shehu, babban malamin mu Ahmad Muhammad Shakir ya mata muqaddama.
Wa allaqa alaiha ash-shaykh al-Albani, kaji ko? Ash-shaykh al-Albani shi kuma yayi mata ta'liqi inda ya buɗin sa hadisan ya hukunta su, ya ƙara hukunta su, ko ya ce sun inganta ko ya ce ba su inganta ba. Ya ce wa kulluhum, dukkansu sun tafi akan hadisin nan ya inganta, saboda sun bi irin tahqiqin da malamin shi ma ya bi. Jamaluddin al-Qasimi ya ce hadisin ya inganta, ya ce ni ma na bi su, in ji Muhammadu al-Isyubi, ya ce ni ma na bi su a cikin sharhin Nasa'i da na yi, amma daga baya ya ce ya bayyana gare ni cewa ina ra'ayin jumhurul mutaqaddimi na ɗin can da suka ce hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane, domin shine gaskiya. Sai dai na duba na ga anna mas'alatal masahi, shafa kan alal jawrabaini, fa ara annahu jaizu. Ana ganewa? Wato taqiqin malamin yake mana, sai ya ce ina ganin jaizi ne malam. Domin me? Li'anna hadhihi al-ahadisa, domin waɗannan hadisai al-mazkura waɗanda aka kawo su fi hadha babi, a wannan babi, babin me kenan? Babin shafa ko kan ainihin wato safa guda biyu ko, wa in kana bi mufradatiha fiha kalamu, ko da cewa kowane hadisi ƙwaya ɗayan ka ɗauka zaka ce ina da magana akai, ma'ana bai inganta ba, lakin na majmu'aha, to ai kaji ya dawo kenan ko, ya ce amma idan ka tattara hadisan lahu quwwatun, suna da ƙarfi, wala siyama ballantana ma qad ta'ayyadat, hadisan za su iya inganta su ƙara samun ƙarfi, bima sahha, an samu kuma maganganu da suka inganta, an gane hadisai da suka inganta ko kuma ayyuka maganganu da suka inganta an sahaba, daga sahabbai, fi masahihim, wajen shafa da suka yi, ala jawaribihim, akan safobinsu, wajen mutum 19. To kaga wannan kuma sahabin annabi inda bai inganta ba, sabon annabi an same su da yawa haka suna ta shafan nan, suna ta shafan nan. Sai ya ce to waɗannan kuma aiki na sahabbai idan ka haɗa da majamu'u, haɗa waɗancan hadisai in ka tattara su, kuna ganewa aiko, in aka tattara su aka dunkule su sai a ce sun inganta. Amma idan da za ka bi ɗaiɗaikunsu sai kowanne ka hukunta ya ce bai inganta ba. To amma kuma akwai ƙa'ida ta malamai ai cewa hadisi yana inganta bi majamu'i turuqi, in dai a cikin hadisan waɗancan gaba ɗayansu daman ba raunana ne jiddan jiddan ba, ko kuma ba mawdu'i ba ne. Dan Allah ana ganewa. To da irin wannan hanyoyin wannan hadisi malam sai mu ce ya tabbata ya inganta. An gane karatun ko? Na kuma wa huwa qawlu ghayr wahidin. Imam Tirmidhi ya ce wannan ra'ayi na shafa kan ainihin safa guda biyu da takalma guda biyu, qawlu ghayr wahidin min ahli ilmi, magana ce ta malamai da yawa daga mabota ilimi. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, ra'ayin Imam Sufyan ath-Thawri ne, wa Ibn al-Mubaraki da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqu da Ishaqu bin Rahawayhi ake nufi. Qalu, duk sun tafi akan yamsahu ala al-jawrabaini, ai sun yi sakuwa zai yi yin shafa kan hufi guda biyu, wa in lam takun alaini, ko da kowa haka yake yawo da su ba masu lifas din, shine wa in lam takun alaini, ko da ba takalma a kawahuwan nasa, idza kana sakhinaini, inda suna da kauri, ba wai shara-shara ba ne da yawa. Wasu malaman suka ce a ko ba su da kaurin, idza kana sahinaini, masu kauri ake nufi, inda suna da kauri. Ana ganewa da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala wa fil babi an Abi Musa. Imam Tirmidhi ya ce a wannan babin akwai hadisin da aka roto daga Abi Musa ma bayan Mughira bin Shu'ba ko? Yace ai ma'ana shine hadisin Abi Musa. Sannan wa fil babi, inji Al-Hafiz al-Ya'muri, inji Muhammad Ethiopi, ya ce a wannan babi ma min malam yadhkuruhu, waɗanda ma Imam Tirmidhi bai ambata ba, shi kaga mutum ɗaya gaya mana Abu Musa al-Ash'ari ko, to akwai an rawaito daga Bilal ma. Wa amma finna alaini, ai irin wannan hadisin wato mun samu mutum biyu kenan yanzu daga sabon annabi ko, Abu Musa al-Ash'ari da Bilalu. Wa amma kuma finna alaini, amma kuma akan waɗanda suka rawaito kuma na alaini cewa annabi ya shafa akan silifas, su kuma wannan fa an Ibn Abbasin, an ƙara samu daga Ibn Abbasin, wa Aus bin Abi Ausin da Aus dan Abi Ausin al-Thaqafi, wa Aliyu bin Abi Talibin da Aliyu dan Abi Talibin, duk gaba ɗaya gashi sai ya jero ma hadisan su.
Ya Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina ganin mu ya tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. Sai mu tashi babu ma ja'a fil masai alal imama. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya kai mu goban, Allah madaukin sarki ya gafarta mana, ya baji lamarin mu, Allah ka sa mana albarka. Tsanani me kake cewa? Akwai dan ƙarashi? Ima ina jin akwai ɗan tsallake shi ne, ina jin ba mamaki. Qala Abu Musa ko?
Isa Salih bin
Eh, gaskiya babu a wata nusuwar ne. Eh, gaskiya babu, nan ma bai kawo ba. Qala Abu me? Eh, Abu Saleh. Eh, a gaskiya ziyada ce wata take babu ita nan. Qala Abu Isa sami'tu ko? Salih bin Muhammad at-Tirmidhi قال سمعت أبا مقاتل السمرقندية يقول دخلت على أبي حنيفة في مرضه الذي مات فيه فدعا بماء فتوضأ وعليه جورباني. A wata nusa gaskiya babu. Yace na shiga wajen Abi Hanifa fi maradihi alladhi mata fihi, a rashin lafiyarsa wacce ita ce ya rasu a kanta. Yace fada abi ma'in, sai Abu Hanifa ya ce a kama ruwa, fatawadda yayi alwala, wa alaihi jawrabani, a lokacin yana da safa guda biyu. Fa masa alaihima, sai ya shafa kan hufunsa. Sun maƙala, sai ya ce fa'altul yawma shay'an, na aikata wani abu lam akun af'alu, ban taba aikata shi ba. Masahata alal jawrabaini, yau na yi shafa kan safa guda biyu, wa huma gairu muna'alaini, ba kuma cikin takalmi suke ba. Wato waɗansu suna ganin sai an sa takalmi, an gane ko? Eh, na ga magana a nan da ya tattauna ta, ya kakkawo wannan maganganun, ana ganewa da kyau ko? Waɗansu suna ganin wai sai sun zamo muna'alai ne, sai an sa su a takalmi ne sai a yi shafa kenan akan takalmin. Waɗansu suna ganin a'a, shine nan yake cewa gairu muna'alai ne, na sa su ba tare da ainihin an sa takalmi ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Eh, ga ta a nan din ma ni ma gashi ya kawo min a nan, ya ce wa waqa fi ba'd an-nusukhi, a wata nusaha ce, a wata nusahar babu. Ina fata an gane. Eh, huna ma nasuhu. Qala Abu Isa sami'tu Salih bin Muhammad at-Tirmidhi qala sami'tu Aba Muqatil as-Sarmaqandi yaqulu dakhaltu ala Abi Hanifa fi maradihi alladhi mata fihi fada'a bima'in fatawadda'a wa alayhi jawrabani فمسح عليهما ثم قال فعلت اليوم شيئا لم أكن أفعله مسحت على جوربين وهما غير منعلين. Jami'u Tirmidhi a wata nusa akwai, a wata nusa babu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma.
Akan wakalla mutum ne ya yi alwala sai sa safa ko takalmi, sai ya kira mai yankan farce sai ya cire masa. To shin wannan alwalar ta wuce ne ko kuma in ya sa safar zai dora da zai shafa zai alwala?
Ka fa cire safarka, ka ce ka yi shafa kan safarka, kawai sai ga wani meme yankan face ya ka cire ta, kana cire ta malam kamar ai ka ƙara safa, ko ba haka ba ne? Ai hukuncin ta ya tafi, duk malamai sun tattauna kan wannan, an gane. Sai ka cire ta, sai kuma aka yi yankan farce. Wasu ta suka yi ta yankan farcen ma da aka yi matsala ce, ko ba haka ba ne? Ka yi alwala kamar da mai ziya ya faɗa, sai ka kira aka yi ma yankan farce, suka ce ka sake alwala, ko ba haka ba ne? Haka suka ce dan an cire wata kumba da shauransu. Ka gane da kyau ko? Ka ƙara shafa ne zai fi mala, an gane shi yafi, domin ka cire ta, cire ta hukunci ne da yake lalata hukuncin baya. An kiyaye da kyau ko? Eh, duk inda ka cire safarka ya lalata hukuncin baya. Ka gane? Allah ya datar da mu. Akwai magana ta farko.
Ta shafar da za a yi sama ta saukan
Yawwa, duk wanda ka yayi, ko kai haka malam, kalli rannan ma baka nan na faɗa, ko kai haka shikenan, ko kai haka shikenan yayi malam. Ka gane ko? Eh, samanta kawai banda ƙasar da ya mun ji shi ya tabbata haka, sai kai haka duk yayi. Eh, tunda duk malaman sun magana akan wannan. Wasu na ganin wai haka ne a fadalu, wai saboda in ma da kazanta ka tafi da ita, to ai ba kazanta. Wasu na ganin wai in kai haka to wai kazanta ka yi sama da ita. Ka gane da kyau ko? To amma tunda duk saɓani ne na malamai malam, duk wanda kai yayi, sai kai haka yayi, sai kai haka yayi. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ma'ana mun je da ainihin shugaban wato kwamitin makaranta wajen Malam Gidado wancan sati. Na je na kai shi, an tantance rana dai ita ce ranar Litinin din, wato irin rana ita yau kenan. Ko kuwa ya ce in Allah da rana ita yau kenan, tunda cewa iban da yau Banda wannan Litinin din, Litinin mai zuwa insha Allahu malamin zai je majagora, sai su zo a fara karatun nan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Mu kuma in Allah ya kaddara mana mu ma Alhamis mai zuwan nan, amma bayan magariba zuwa isha'i, shi ma za mu fara ainihin Bidayatul Mutafaqih in Allah ya yarda. Allah madaukin sarki ya karfafe mu, ya ba mu lafiya, ya jibanci lamarin mu. Allah ka tsarkake zuciyoyin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma rzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma rzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. اللهم ارزقنا الإخلاص وثبته في قلوبنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.